32 billion yanzu aka ba su, da an ba su biliyon kuma sake aika musu biliyon 30 yanzu. A tambaye su miye suka yi da wannan kuɗin biliyon 30 ɗin nan. Mutum ɗaya zan buga mishi Ƙur'ani a gwamnonin nan duka, gwamnan Borno Zulum kawai. Amma duk sauran nan in an ban buta sai dai in ajiye ta in tsallaka a bafuru. Su ma kuma ba su rantse da Ƙur'ani ko da Bible ba. Ina suka kai kuɗin? Me suka yi da kuɗin? Talaka suna mutuwa, ga 32 billion an baku, ba ku taimaka wa talaka wajen ba, sannan ku ce kuna son state police, ta yaya? To ai ba kukan gidanka ba, me a ƙasa wanda aka je an ba gwamnoni 32 billion yanzu aka ba su, da an ba su biliyon kuma sake aika musu biliyon 30 yanzu. A tambaye su miye suka yi da wannan kuɗin biliyon 30 ɗin nan. Mutum ɗaya zan buga mishi Ƙur'ani a gwamnonin nan duka, gwamnan Borno Zulum kawai. Amma duk sauran nan in an ban buta sai dai in ajiye ta in tsallaka a bafuru. Su ma kuma ba su rantse da Ƙur'ani ko da Bible ba. Ina suka kai kuɗin? Me suka yi da kuɗin? Suna jira sai state police za su bayar da kuɗin ne koya? Talaka suna mutuwa, ga 32 billion an baku, ba ku taimaka wa talaka wajen ba, sannan ku ce kuna son state police, ta yaya? 30 billion nan me kuka saya da shi? Ga wani ma misali a nan Zamfara wanda suka yi wannan na ƙato da gora ne ya training ɗinsu, wannan Dauda da ɗin nan. Baka ji sun kashe wanda yake kusa da Marafa ba? Lawan wanda suka ce wai informer ne. In ka kama shi kai ya za wani ma na gan shi a bidiyo na kun ƙone wancan ko a kashe mutum a ƙone shi, ba ku sa abun da ya ba, ba kotu za ku kaiwa ba. Haka ake yi. Ni abun da nake so in tambaya shine, don Allah ku dai ku yan jarida ne, ku samu gwamnoni nan ku ce Gololo ya ce wai biliyon 32 da aka baku, mutum nawa kuka rabawa? Kuma ku nuna wa duniya, kowane gwamna su fito su nuna mun abun da suka yi da kuɗi mu gani. Na ce maka banda ko palliative ɗin nan, in ka duba gwamnan Borno da ya raba nashi kawai, Allah ya saka wannan mutumin da alheri. Wanda aka raba ya har bayan azumi ba zai sa wani abinci ba. Wane gwamna ne ya wannan? Wasu mudu ɗaya ɗaya, tiya ɗaya ɗaya suke rarraba mutane, sai su sa foton su kuma a jikin buhun. Talaka sai ɗauka ce mun gode, mun gode. Sai kuma in sun tashi suna magana, mutanen nan, gwamnoni nan da aka ce a biya local government kuɗin su direct, me yasa ba su yarda ba suka je kotu a lokacin? Suna da tausayi. Talaka ma wallahi bai sa abin da yake ba. In mun sa abin da muke da ya ba su yarda a ba local government kuɗin su. Ai Buhari lokacin yayi sani, da yayi sani yan majalisa suka ba, sai suka je kotu. Lokacin ciyaman gwamnati forum shine gwamnan Ekiti Fayemi, sai ya je kotu aka hana a bada kuɗi. Mutumin da yake fata zai muku abun alheri kenan. Mutanen da za su ga muku za mu kawo muku ruwa, za mu yi muku kaza, in sun shiga ba abun da za su, sai dai su dinga muku yaudara. Talaka su kama gwamnoni su biya kuɗi, ba wai za su dinga ihu su ce Tinubu ya yi muna kaza. Tinubu ya riga ba gwamnoni biliyon 32, me suka yi da kuɗin? Talaka ka tambaya.
Dr. Garus, baka tunanin mai sauraro zai iya cewa kun mai da gwamnoni karkatacciyar kuka mai daɗin hawa? Wannan wahala da ake ciki da hauhawan kayan masarufi, ba ku zargi gwamnatin tarayya ba sai gwamnoni.
A gwamnatin tarayya ta ba su biliyon 32, ina za su kai wani kuɗin? Me za su yi da shi? Kuma kuɗin local government nawa suke biya? Duk kuɗin local government yana jihun gwamnoni nan, ba sa zaɓe. Banda Borno ya ce maka ba wajen da ake zaɓe na free and fair, babu shi. Za a ce ba za ka saya fom ba, sai dai a sa ka kawai ce kai ɗan jarida, kai ne za ka zama kantoma na local government kaza. Ba a zaɓe, zaɓe babu shi a local government. Gwamnonin ground yana zuwa sai a cire, sai su sa aljihunsu. Ciyaman ba zai iya contract na 5,000 ba, shi ne ciyaman, sai dai honorable kawai yana yau da ƙaton riga.
Amma dakta, yanzu haka ma ana zargin gwamnatin ku da yi wa demokradiyya hawan kawara.
ko kuma
Ƙungiyar ƙodago ta shirya za ta fita zanga-zangar lumana, amma DSS ta ce kar ta kuskura.
Tana da kyau su yi lumana, amma abin da nake so su gane, shi wannan president na ƙungiyar ƙodago din ya sa duka duk a yi shi duk state. Ai ba Tinubu ne kawai ba, duk state a yi shi inda gaskiya ne za a yi, saboda state ɗin nan kuɗin mu yana hannunsu. Me yasa ba za su ba local government kuɗin su a hannunsu ba? In dai ba za mu ba local government kuɗi a hannunsu ba, ba wai state police muka yi ba, ko gida gida ɗan sanda muka yi, ko kowane gida a ce ɗan sanda ne, ba zai yi ba, saboda wajen da talaka suke kenan, wajen da mutane ba su iya su ci abinci sau uku kenan suke, kuma sun danne kuɗin da su da iyalinsu, kuma suna ce shugaban ƙasa, shugaban ƙasa bai da wani laifi, ya ba da biliyon 32. Ina kuɗin yake? Wa aka ba? Ya suka yi da kuɗin? Haba da Allah, mu yi kanmu adalci mana.